Ke sanyi ce mai sanyaya ruhina, ke tamkar gishiri ce da ta sawa rayuwata ɗanɗano, domin kuwa a baya lami nake jin rayuwata. Ke ce iskar da ke firfita zuciyata yayin da ta yi zafi. Za ki kasance mai alfahari da soyayyata a gare ki, domin kuwa ba za ta gushe ba har ƙarshen rayuwata. Ke tamkar takobi ce mai kaifi mai yanke ƙunci da damuwar da ke addabar birnin zuciyata. Ina son in sanar da ke cewa kamar yadda shuka ba ta rayuwa sai da ruwa, haka ni ma ba zan rayu ba in babu ke. Shin ko za ki iya tuna makomar kifi a yayin da ya bar cikin ruwa? Ko za ki iya tuna min makomar ɗa a yayin da ya rasa mahaifiyarsa? Da irin waɗannan tunanin ne kawai za ki iya gano makomata a yayin da na rasa ki a cikin rayuwata. Makomar zuciyar da babu jini a jikinta, makomar gangar jikin da babu numfashi a tare da ita, makomar garin da babu kowa a cikinsa, shine makomata idan har aka wayi gari kin yi nesa da ni. Ki yi rangwame a gare ni, yanzu haka jin zuciyata nake kamar ana soya ta bisa kasko. Ban san dalilin ɗaukewar murmushi a kan fuskarki ba, amma ɗaukewarsa daidai yake da ɗaukewar farin ciki da nutsuwa a cikin rayuwata. Hadarin begenki ya haɗu, guguwar sonki ta taso, sai ruwa mai ƙarfi ake na ƙaunarki a filin zuciyata. Ba za a tsagaita ba ko a tsaya, har sai zuciyata ta same ki, ya hubbina. Ko kin san cewa ɓacin ranki na haddasa girgizar ƙasa ya kuma haifar da gagarumar gobara mai ƙone duk wani farin ciki da jin daɗi na cikin zuciyata? Ko ba za ki fahimta ba, zan ci gaba da faɗa miki. Ke ce rayuwata. Haƙiƙa abin da rai yake so idan har bai samu ba, kan haifar da damuwa marar yankewa. Hakan ne yasa na nace akan cewa sai na aure ki, domin kuwa idan har ban aure ki ba, zan kasance tamkar jaririn da ya rasa mahaifiyarsa. Shin ko za ku iya raba hanta da jini? Ko za ku tsince min gari a cikin yashi? Idan har hakan ba zai yiwu ba, to raba ni da ke ba zai yiwu ba har abada.